Ka gudana kura ta koka ina karan wani babu. Kura ta koka ina karan wani babu. Mala'ika a bakare a huta da gudu an tar uku an bakare gudu ya ƙare. Maƙetaci na Alhaji Musa ɗan sarki Musa. Faɗa ma Alhaji Musa ɗan sarki. Tun da na taho garin Daura sai na sauka Kanan Dabo birni. Na Ali inda Alhaji Musa ɗan sarki. Na gode maka Musa ɗan sarki bari na abada halin girma. Na gode ma Galadima ɗan Galadima, Galadima jikan Galadima, Alhaji Audu na ba maka girma na ƴan kwashi. Na gode maka Alhaji Audu ɗan Galadima jikan Galadima.
To kamar yadda kuke. To masu kallon mu, ga dai damben tsakanin yau ta kai ta kawo tsakanin ɗan gidan Alhaji da shi da Manin Garkuwar Cindo. Wannan damba dai zai ba da mamaki. Wato dai ɗan gidan Alhaji ya bige Garkuwa, ko dai da yake Garkuwa ya rarrama kisan da ya masa har ya ƙara masa. Ga kuma yanzu ganin Garkuwa, Manin Garkuwar Cindo ya kama ɗan gidan Alhaji, ko mu ce wannan dambe za mu ga yadda za a yi wannan dambe. Ya zai kasance tsakanin Manu da shi da To, ga dai damben nan kamar yadda kuke kallo, ɗan gidan Alhaji da shi da Manin Garkuwar Cindo. Manin Garkuwar Cindo dai shine daga ɓangaren wato Gurmada. Ɗan gidan Alhaji kuma shine wanda ya ɗan kafa tarihi akan Gurmada, wanda ya jera su abin da ba taɓa yi Gurmada ba. Ya bige Dogo Mai Takwasara, ya zo ya bige Garkuwar Cindo, ya zo ya bige Bahago Mai Takwasara, ya zo kuma ya bige wato a Shagon Audun Tunga, ya zo ya bige wato Yalo Ɗan Suru, ya zo ya bige. To ga su nan dai a yanzu kuma, amma ga ɗan autansu nan wato Manin Garkuwa yau ya karɓi damban. Ba mu ga dai ya wannan dan ba zai kasance ba tsakanin Manin Garkuwa da shi da ɗan gidan Alhaji. Ga dai damban nan tsakanin Manu da shi da ɗan gidan Alhaji. Ga dai damban nan tsakanin Manu da shi da ɗan gidan Alhaji. Manu ɗan gidan Alhaji. Ga dai damban nan kamar yadda kuke kallo, Manu Shagon Garkuwar Cindo da shi da ɗan gidan Alhaji. Ga dai damban nan.
Mani shagon garkuwa, gurgu karɓi gyaɗa, mai gyaɗa ya ce bari baka gyaɗa ka ci. Mani shagon garkuwa, ni ma aka ce bari a bani gyaɗa. Ya raba da gyaɗa. Ta ɗan gida Alhaji, Mani shagon garkuwa, ɗan gida Alhaji, Mani kuma mana an gwa Hajara mai shayi. Maza samarin baban gida ka cikin babalwa.
Ga dai damban nan, billahi lazi ana yi tsakanin Manu. Manu. To ga dai damban yana nema ya zama rigima. Madan yana nema ya zama rigima, Dogo Mai Takwasara ya shigo.
A to kuma dai kuna gani dai wato dai dambe na nema ya zama hayaniya tsakanin wato ainihin Gurmada da kuma Jamus, wato dan gidan Alhaji. To, kamar dai yadda kuke kallo, fili ya jago-jago tsakanin dambe da shi da ɗan gidan Alhaji da. To, masu kallon mu dai, kamar yadda kuke kallo dai, ko me ya faru a cikin fili muna ƙoƙarin mu kawo muku ku ga dai da yakinin abin da yake faruwa, wato kamar yadda kuke kallo. Yau dai dan ba ne dai ya dan so da hayaniya tsakanin Gurmada da su da Jamus. An so a yi ba ta kashi dai, kowa dai gashi nan dai ya kulla hannunsa, kuma ana nema dai a yi gumurzu game da kuke kallo. Kowa yana cewa in rigima aka tashi kowa zai fita da kafarsa. To, bari da mu gani yadda abin zai kaya. A mun san dai duk wasa ne, kuma za a dawo a daidaita a wannan guri. Masu shagon aleka nan su Dogo Mai Takasara dai, kowa ana ta ba da haƙuri a wannan fili. Dogo Mai Takasara, ga Dogon Magaji nan ma shi ma yana cewa don uwar shi dan kaza kaza. To, duk dai haƙuri ne, amma Dogon Aleka ne shi ma ya shigo, duk dai a sulhu a ba da haƙuri a wannan dambe da kuke kallo. Ga Musaban dan shago nan shi ma, ga kuma su Kwarkwada nan dai, duk da ƙoƙari suke da a sasanta don a shigo a yi wannan wasa kamar yadda kuke kallo. Ga su nan dai a cikin wannan fili har ila yau, wato sakamakon damban Manu da shi da ɗan gidan Alhaji a yau ta ɓaci, amma dai gashi nan dai kamar yadda kuke ɗan Magaji yana cewa su Mustapha duk suna a yi haƙuri.
Ya mutu wallahi, wallahi ya mutu.
To, ga dai yaron da aka siya daga kudu nan.
Da mutuwa, da mutuwa, da mutuwa lafiya ake kura ba ya gare ka ga yaro ya gare gare shi. Ka shekara 50 kana dan ba amma yaro na gare ka. Ka shekara 50 kana dan ba amma yaro na gare ka. Wallahi ta ka buga, ta ka buga shagon shagon digiri, ta ka buga shagon shagon digiri, ta ka buga shagon shagon digiri.
To, ga dai damban tsakanin Bago da Mutuwa da shagon shagon ɗan digiri. Koma tsakiya.